Allahu Akbar! Hakika duniya ba za ta taɓa mantawa da waɗannan bayan Allah ba, waɗanda haka kawai wasu marasa imani suka tare su suka yi musu yankan rago a lokacin da suke dawowa daga jihar Bauchi zuwa garin Jos, jihar Plateau. To har yanzu dai ana ci gaba da zirawa gwamnatin Najeriya da jami'an tsaro ido domin a ga irin hukuncin da za su ɗauka akan wannan al'amari. Wani bawan Allah mazaunin garin na Jos kuma babban ɗan kasuwa, wato Alhaji Ibrahim Abdullahi Ibzar, ya ba da cikakken labarin yadda wannan abin alhini ya kasance. Bari kuma ku ji abin da yake cewa.
Sunana Ibrahim Abdullahi Ibzar dai, mazaunin garin Jos, alhamdulillah, MD na Ibzar Publishing Company Limited.
Alhaji Ibrahim, ba mu labarin abubuwan da suka faru a jihar Plateau a Asabar ɗin nan.
Na'am, wato akwai bayan Allah waɗanda suka je harkar su ta addini a garin Bauchi, musulmai, to sun biyo a cikin garin Jos suna so su wuce, mutanen Ondo ne. To cikin motoci shida, guda biyu suka samu kuran hanya, suka biyo ta hanyar da take ta gada biyu. To gaskiya abin da ya faru bai yi daɗi ba, domin ko wasu ɓata gari sun tare su sun kuma halaka su, domin mun binne mutum 27 inda Allah ya cikawa sakamakon wannan al'amari da ya faru.
Ibrahim Ibzar, ba mu labari a ina gada biyu yake ne, a cikin garin Jos ne ko a wajen garin Jos ne?
Eh, a cikin garin Jos ne, a kusan gefen cikin Jos North ne, yanki ne wanda yake hanyar Rukuba Road, hanyar Bariki, inda galibin mazauna wurin Kiristoci ne.
Wannan ya nuna ba a bin hanyar kenan saboda ana iya samun rikici, ko me sa aka ce sun yi kuskuren bin wannan hanyar?
Eh to, kusan tunda su ba su san gari ba, kuma ɗan Najeriya da yana da 'yancin bin ko ina a matsayin shi na ɗan Najeriya, babu wata hanya da ya kamata a ce ba a bi. To amma kasancewan al'amura sukan faru irin wayannan, to galibi an nuna wa mutane da yawa su ƙaurace wa bin irin wayannan hanyoyi saboda abin da yake iya faruwan ba tare da wani hukunci a biyo baya ba.
Kafin mu ci gaba, wannan ya nuna har yanzu garin Jos wato ba a gama samun sulhu tsakanin mabiya addinai ba kenan.
Gaskiya kusan hakan za a ce, amma dai kasancewan gwamnati dai, ita wannan gwamnati da take kai yanzu ta Simon Bako Lalong, tana iya ƙoƙarin ta wajen ganin ta kawo daidaito tsakanin al'umma gaskiya, amma kuma duk da haka akwai waɗanda hakan bai musu daɗi don cimma wasu burace-burace nasu, ko dai na addini ko na siyasa ko dai wani abu dai wanda dai yake nuna kwata-kwata ba sa son zaman lafiyan gaba ɗaya.
An ce waɗannan mutane sun taso ne daga ziyarar da suka kai wa Shehu Ɗahiru Bauchi a garin Bauchi, kuma Fulani ne da suke kan hanyar su ta komawa Ondo. Yi mana ƙarin bayani, mai ka fahimta game da mutanen nan?
Eh, hakan ne, gaskiya ne, kamar yadda aka faɗan baƙi ne dai kawai, dan galibin irin wayannan abubuwa sun fi faruwa da baƙin gaskiya, kasancewan su ba su san yanayin da take ba, domin su 'yan garin galibi mafi yawanci sun gane cewa akan ɗau dokoki a hannu ba a gansu ba kuma babu abin da zai biyo baya, don haka suka ƙaurace wa duk irin wayannan wurare. To galibi za ka ga al'amari irin wannan idan ya faru, to baƙo ne ya fi ritsawa da shi. Kamar in ka tuna a kwanakin baya can ko shekarun baya za a ce haka ya taɓa ritsawa da janar na soja a rundunar Najeriya, wanda shi ma ya biyo hanya irin wannan rashin sanin aka halaka shi, aka jefa shi a rijiya. Sannan wasu kuma sun biyo su ma daga irin garuruwan Gombe, Bauchi da Maiduguri. An ga yadda aka dinga tsamo motocin baƙi wayanda ba su san dawan garin ba suka biyo. Allah kuma ya kawo waɗannan marasa son zaman lafiya suka halaka su ba tare da wani abu ya biyo baya ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da dole ne gwamnati bai dace ta naɗa hannu tana ganin wasu mutane suna aikata abin da suka ga dama ga 'yan Najeriya ba, domin ɗan Najeriya duk inda yake ɗan Najeriya ne. Idan irin wayannan abubuwa suna faruwa, to kaga yana nuna cewa akwai wani sakaci wanda mutane sun gane cewa duk abin da suka aikata babu abin da zai faru. Don haka babu hope, babu wani abu wanda zai nuna cewa lalle lalle wannan al'amari zai kawo ƙarshe.
Ibrahim Ibzar, yi mana bayani, na ga kamar wasu rahotanni na nuna abun ya faru a yankin ƙaramar hukumar Basa ne, inda ake da wata matsala da kabilar Irigwe Da wasu Fulani da suka kai musu hari a kwanan nan.
Eh, akwai waɗannan matsalolin, amma matsaloli ne waɗanda suka dinga afkuwa kuma ba kusan kowane lokaci ba a ɗaukan lokaci mai tsawo sai kaga irin hakan ya faru.
Wato Ibrahim, ka fahimci tambayar tawa, maimakon a ce abun ya faru ne a cikin garin Jos, an ce a yankin ƙaramar hukumar Basa ne.
A'a, yankin ƙaramar hukumar Basa a yana abin ya faru a ƙaramar hukumar Basa, shi wancan rikita-rikita da ta faru ta baya. Amma wannan kisa da aka yi na yau ai a ƙaramar hukumar Jos ne, domin ku a Gada Biyu ne, Gada Biyu kuma ai ƙaramar hukumar Jos ne, Jos ta Arewa.
Wato ma tsakiyar ma Jos ta Arewa ne kawai ma wannan abin ya faru.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Eh, kuma mutanen ba mamaki sun biyo ta hanyar nan ta anguwar Rogo ko suka shiga wancan yanki, ko kuma in ce daga Bauchi da suka zo kan kwanan nan sai suka yanke suka bi hannun dama kenan inda suka nufi wannan anguwa ta Farin Gada.
Kwarai da gaske, sun bi hanyar Farin Gada suka kewayo suka hau kan wannan babban titi wanda zai linkin ɗinsu su fita su tafi inda za su je. Wannan al'amari ya faru.
Su waɗanne irin mutane ne mazauna yankin Farin Gada ne?
Eh, kusan 'yan kabilar Irigwe ne ko da mutane ne dai waɗanda kusan akwai kowa a wurin a cikin ƙabilun Jos. Amma dai kaga ba daidai ba ne a ce duk wani abu da ya faru tsakanin wata ƙabila da wata ƙabila, matafiyi shi kuma wanda yake yana da cikakken 'yancin gittawa a kowane yanki na Najeriya, a ce an tare shi an kashe shi. Wani ya buga waya ya gaya wa ɗansa ina zuwa, wani ya buga waya ya gaya wa matarsa ina zuwa, amma abin da za su ji sai dai su ji labari da gawawwakin su ma a cikin Jos aka binne su. Kaga a ce ka yi waya kana zuwa amma iyalanka sai dai su ji labarin ba za ka ƙara dawa ba har abada, wannan ai kaga mummunan al'amari ne.
Alhaji Ibrahim Ibzar, yi mana bayani, ka ce da kai aka yi jana'izar waɗannan marigaya. Ya yi mana bayani yadda jana'izar ta kasance.
Eh, jana'iza ta kasance cikin alhini da jimami gaskiya. Al'umma ta kaɗi ƙwarai da gaske wajen ganin cewa an kashe mutum har 27 a kan titin gwamnatin ƙasa, kuma babu wani ɗauki da aka samu kafin wannan al'amari ya kai ga haka. Al'amari ya faru, aka yi kisan gilla ga 'yan Najeriya ba tare da sun samu wani ɗauki daga hukuma ba. Wannan al'amari ne gaskiya mummuna wanda ya kaɗa mutane ƙwarai da gaske. Amma dai manya-manyan shugabannin al'umma suna ta kira ga jama'a cewa kada kowa ya ɗau doka a hannunsa, gwamnati za ta ɗau mataki.
A kace mutum 27 rus ne aka rasa a wannan hari da aka kai, ko in ce kisan gilla.
Eh, abin da aka binne kenan, amma waɗanda suka fantsama ma suka firgita suka hau duwatsu suka gudu, waɗanda ba a san yanayin da za su fito ba, Allah ne masani, kila waɗanda suka rasa rayukansu su zo su zarta hakan.
Wato ma'ana in an tsananta bincike daga baya kenan.
Kwarai da gaske, tunda wasu sun firgita kuma baki ne ba su san gari ba, sun fito ne kawai za su wuce, to kaga ta yi wani ya kai kansa wata mahallakar wanda kila ya ɓata kenan. Wanda kuma Allah ta'ala ya bayyana gawarsa aka gansa, to akwai yiwuwar yawan waɗanda suka rasa rayukansu wuce haka.
An ce ma ai ko waɗanda suka samu raunuka.
Eh, ƙwarai da gaske, akwai wanda suka samu munanan raunuka. Jami'an tsaro dai sun yi iya ƙoƙarin su wajen ganin cewa abin bai ko ina ba. Sun katse abin sun bashi iya inda ya faru. Wannan abin a yaba musu ne su ma.
Wato an ɗauki matakai kada abun ya fantsama ya shiga wani yanki wanda watakila ko wasu za su ce za su yi ramuwa su ma gayya a kai.
Eh, ƙwarai da gaske, jami'an tsaro sun yi ƙoƙarin tabbatar da hakan wajen ganin sun daddasa wasu wurare, wajen ganin abin bai fantsama ya watsu zuwa wasu wurare wanda za a kasa kwantarolin abin daga baya ba.
Ya cikin garin Jos yake bayan faruwar wannan al'amarin?
To cikin garin Jos ana nan kowa yana gudanar da al'amuransa cikin sanyin jiki da alhinin wannan mummunan rashi da kuma wannan ta'addanci da aka aikata wata al'umma wadda take baƙuwa.
Za a iya cewa kamar shekarun baya ko kuma daga ma hawan wannan gwamnati ta Simon Bako Lalong ana yaba mata da cewa an rage kashe-kashe ma musamman ma nan Jos ɗin. Me za ka ce wannan abun ya nuna kamar wannan kirari da ake yi wa sabuwar gwamnatin ko gwamnatin Bako Lalong abun ya fara dushewa kenan?
Eh to, ka san dai yanayi na shi dai wannan gwamna gaskiya, a duk wanda zai masa adalci zai tabbatar da cewa da al'amari ya yunƙuro yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya ɗau mataki na gaggawa wajen ganin abin bai kai wani mataki wanda ba za a iya shawo kansa ba. Yana iya yinsa. To amma ka san al'umma akwai idan aka ce ɓata gari sun shirya ganin lalle sai sun kawo tarnaƙi ko na ƙasu ga ci gaban jiha, to sanda za su zauna su ƙuƙƙulla har su shirya su aiwatar wani al'amari ne kuma daban. Amma lalle ya yi kalamai na masu kaushi sosai ga abin da ya faru ɗin, ya nuna damuwarsa da kuma alhini ƙwarai da gaske da tabbatar da cewa za a ɗau mataki mai ƙarfi ga waɗanda suka aikata wannan abu.
A wace makabarta aka yi jana'izan waɗannan mutane?
A Daɗin Kowa.
Ita ma a nan yankin Jos ta Arewa kenan.
Na'am.
Waɗannan mutane da suka Allah ya yi wa rasuwa, an kai musu hari ne kawai saboda su baƙi ne ko saboda su Fulani ne suna wucewa? Menene yasa kake tunanin yasa aka kai musu hari, aka yi musu wannan kisan gilla?
To galibin abin da ya fi fitowa shine ana ganin su da siffofi na Fulani, kuma an fahimci cewa lalle baƙin ne, kuma al'amari ne dai kawai wanda idan ka kalle shi wani abu ne kawai wanda yake ya fi nuna shiri ne na ɓata gari waɗanda suke son mayar da jihar baya, waɗanda suke baƙin ciki da zaman lafiyan da aka samu, waɗanda suke baƙin ciki da ci gaban jihar, waɗanda ba sa munna da ina ganin al'amura da dama waɗanda gwamnatin take aiwatarwa na kawo zaman lafiya.
Domin an ce watakila wannan ma kamar ramuwar gayya ne wasu suka yi kan wasu hare-hare da ba mamaki su wasu Fulanin daji suka yi a wasu wajaje a jihar Filato din.
Abin da ya fi kamata shine kullum gwamnati ta duba ta yi bincike mai zurfi akan su wane ne masu tsokala, kuma me ya faru, asalin abin da ya faru a lokacin da abin ya faru, menene Ummul aba'isan abin da ya faru. Idan ka ce za ka yi ramuwar gayya ga wanda bai sani ba, to idan misali mutanen da suke tasowa daga jihar Kano su zo wucewa a kama su a shiga da su jaji saboda za su je Abuja, ko kuma mutanen Filato za mu wuce mu ma a garuruwan Kano, Bauchi, Gombe a ce mu ma za a tare mu a zakulo mu a kashe mu, to wani alƙibla kenan ƙasar za ta ɗauka?
Ibrahim Ibzar, faɗa mana me kuke so ku ga an yi, saboda jihar Filato na tsakiyar jihohi ne, kuma zai wuya mutum ya yi wata tafiya a yankin arewa ta tsakiya ba tare da ya ratsa jihar Filato ba.
Tilas ne gwamnati ta ɗau mataki mai ƙarfi wajen hukunta dukkan wanda aka samu da hannu wajen kisan kai ko tada zaune tsaye ko ƙona dukiyoyin mutane ko tara hanya, domin tara hanya yana cikin abin da yake mai da tattalin arziki baya, sannan yana ɗaya daga cikin abin da za a tara hanya a kashe wanda bai ji ba, bai gani ba, bai san an yi ba. Na haka irin wannan yana ƙara rura wutar gaba da ƙiyayya a cikin al'umma. Don haka gwamnati sai ta ɗau matakin hukunci mai taushi wanda zai zama ishara ga na baya. Idan ba haka ba, matuƙar mutane suna ɗaukan doka haka kawai a hannunsu su kashe mutane babu gaira babu dalili, sannan babu hukuncin da za a ɗauka a kansu, to wannan al'amarin ba za a taɓa daina shi ba a ƙasar nan.
Ibrahim Zar, na ji labari kamar an kama ma sojoji sun kama wasu daga cikin waɗanda ake zargi da aikata wannan kisan gilla.
Eh, lalle ga jawaban da suka fitar sun nuna sun kama mutane 12 waɗanda suke zargin su da hannu a cikin wannan al'amari. Da haka yana da kyau a yi musu hukunci mai tsanani wanda zai nuna ishara ga kan wanda yake da shirin aikata irin wannan, ko ma da wace irin manufa yake da ita.
Yauwa, kan na manta Ibrahim, a ƙarshe gaba ɗaya, akwai lokacin da nake wucewa ta cikin garin Jos, Jos ta Kudu, kan duka shatale-tale sai ga wasu mutane masu baƙaƙen kaya ba sa dariya, suna wasu abubuwa. Waɗannan in kana da labarin su, waɗanne irin mutane ne waɗannan?
Eh, galibi ka san idan abubuwa suka lalace na rashin tsaro, akwai 'yan sa kai waɗanda suke fitowa don Su sadaukar da kawunansu wajen ganin cewa sun tsara al'umma, sun ba da inda ake samun cunkoson motoci, ababen hawa da sauransu, suna ba da hannaye. Sannan inda ake samun hare-haren ɓata gari waɗanda za su fito suna sare-saren mutane babu gaira babu dalili, su ma sukan kakkama su su hannanta su hannun hukuma.
To su ne waɗannan mutane masu baƙaƙen kaya?
Eh, su ne waɗannan za ka gansu da baƙaƙen kaya suna tsaye a junction junction, musamman idan akwai wani al'amari wanda ake tunanin zai gudana a jihar.
Ibrahim, ba a jan kan shatale-tale, kowane shatale-tale za ga mutane kamar suna wani taro ne, mata da maza masu baƙaƙen kaya. Kan in ka fara lissafi duk wani shatale-tale za ka samu kamar mutum 30 30 suna ɗauke da wasu kwalaye na nuna Allah wadai da gwamnati da wasu abubuwa irin waɗannan.
O'o, to wannan ashe kana maganan waɗanda suke zanga-zangar kila ko an kai wani hari cikin dare ko wani al'amari dai ya faru, wanda suke fitowa suna nuna alhini da rashin goyon bayan aukuwar hakan. Ina fahimta.
Ina jin watakila to sai yanzu na fahimci abubuwan da irin waɗannan mutane suke yi. In ka gansu ba sa dariya kwata-kwata, kuma ko wani shatale-tale da ya kama har zuwa wannan babban shatale-tale na marabar jama'a hanyar Barkin Ladi kenan.
Na'am.
Za ka gansu sun taru da dama a wajen, watakila da na'urorin magana ma suna nan suna bayanai iri-iri.
Kwarai da gaske, wayannan wayanda suke yin zanga-zangar aukuwar wani al'amari ne kila wanda ya faru a wasu lokuta na baya. Kila ta wuce daidai lokacin da wani abu ya faru a cikin garin.
Ibrahim Zar, da alamun wata rana za a iya wayan gari ko don al'amarin Filato ɗin nan wata rana sai a samu zaman lafiya. Wani lokaci kuma sai a ɗauka kamar misali ma an huta da kowane rikici, amma sai ga irin wannan abun ya zo ya faru. Mutane ba mamaki ba za su dawo daga rakiyar cewa za a iya samun zaman lafiya mai ɗorewa a wannan jihar taku.
Kamar yadda na faɗa a baya dai shine babu al'ummar da za ta zauna lafiya idan babu hukunci. Matuƙar mutum ya san zai ɗau doka ya yi shaye-shayensa kawai ya fito yana ihu ya tara hanya ya kama mutane ya musu kisan gilla, yana jan mutum a ƙasa ko wani ya ɗau dutse ana kallo suna rekodin ana ɗauka a social media, ga sunan fuskokinsu, jami'an tsaro za su iya gano su ko su waye su, amma su tabbatar da cewa ko sun yi hakan babu abin da zai biyo baya. To matuƙar al'umma ta rayu a cikin irin wannan yanayi, to ai akwai abin tsoro kuma dole ta yi tunanin bankwana da zaman lafiya.
Alhaji Ibrahim Ibzar, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya ba ku zaman lafiya a jihar Plateau.
Amin ya Allah, muna godiya ƙwarai Malam Nasir.